للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a wannan shiri na Albayyinat, wanda muke duba ayoyin Alkur'ani mai girma da ma'anoni da tadabburi domin mu ƙara kusanta Alkur'ani ta ɓangarorinsa guda uku: karantawa da fahimta da aikatawa. To, in ba a manta ba dai, muna nan a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi shafi na 23 a cikin Alkur'ani bugun Misra ko ɗan Madina, wanda kuma shafin ya fara ne da aya ta 146, 47, 48, 49, 50, 51, 52 zuwa aya ta 53, ita ce ƙarshen wannan shafi. To, wannan shafi da ya ɗori ne akan bayanai da ya gabata akan wato bayani akan suratul ko bayani akan canjin alƙibla, wanda ya zama wata sabuwar jarabawa da musulmi suka taɓa fuskanta mai tsanani. Shine suna tsakanin ɓangarori daban-daban: akwai munafukai, akwai Yahudawa, akwai kuma mushrikai. Idan an ci gaba da kallon alƙibla wacce take Baitul Maqdis, su Qurayshawa za su ci gaba da zargi cewa yana da'awar shi addinin Annabi Ibrahim yake bi, amma kuma gashi yana kallon alƙiblar Yahudawa. Su kuma Yahudawa su dinga cewa yana da'awan ya saba mana, amma kuma yana kan alƙiblar mu. Idan kuma ya juyo ya kalli alƙibla ta Ka'aba, su kuma Yahudawa za su ce yana kiran mu zuwa ga addininsa, amma kuma gashi ya canza alƙibla ba irin tamu ba. Su kuma wato mutanen Quraysh su kuma za su dinga cewa yana da'awan wato saba mana, kuma gashi yana kallon alƙiblanmu. Su kuma munafukai za su dinga cewa to me yake faruwa ne, yau su kalli nan, yau su kalli nan? Saboda haka jarabawar ta zama ɓangare ne guda uku. Don haka ne ya zama Allah ta'ala ya ta jaddada maganar alƙibla a cikin waɗannan ayoyi har sai da ya maimaita hakan sau 11. To shine anan Allah ta'ala ce: allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi suna sanin sa, wato Annabi alaihi salatu wassalam kenan, kama ya'rifuna abna'ahum, kama yadda suke sani ko suke gane ‘ya'yansu. Wa inna fariqan minhum, kuma lalle haƙiƙa wani ɓangare daga cikinsu, ba dukansu ba, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, wahum ya'lamuna, alhalin wato suna sani. Alhaqqu min rabbika, Allah ta'ala ce gaskiya daga wajen Allah mahaliccinka take. Fala takunanna minal mumtarin, da haka kada ka kasance cikin masu kokwanto ko masu shakka. Wali kullin wujhatun huwa muwalliha, Allah ya ce ga kowane addini ko kowace al'umma suna da mafuskanta da shi yake fuskantar da su zuwa gare shi. Fastabiqul khairat, Allah ce ku yi tsere, ku yi rige-rige zuwa ga aikata alkhairai. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance a duniya, ko bayan ko mutu ko kuna da rai, ya ati bikumullah, Allah zai zo da ku jami'an baki ɗaya, ma'ana zai tattara ku ranar alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid haram. Allah ta'ala ce duk ta inda ka fita to ka juyo fuskarka zuwa ga jihar da Masallaci mai alfarma yake. Wa innahu lal haqqu min rabbika, lalle shi wato juyawa a kalli Ka'aba gaskiya ne wannan daga wajen Allah mahaliccinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma haƙiƙa Allah ta'ala ba mai gafala ba ne ga barin abin da kuke aikatawa, yana gani yana sani. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ta'ala ce haka nan duk ta inda ka fita lokacin tafiya, wato kama a lokacin tafiya kenan, to ka juyo fuskarka ta kalli shashin da masallaci mai alfarma yake. Wato kenan masu kallon alƙibla kashi huɗu ne. Akwai wanda yana cikin Makka yana ganin Ka'abar gashi gata, to wannan sai kalli ainuha. Akwai wanda yana cikin Makka ko yana cikin masallaci amma gini ya shiga tsakaninsu da ita, baya ganin ainihinta, to sai ya kalli jiharta. To akwai kuma wanda asali mutumin Makka ne sai tafiya ta kama shi ya fita, to shi ma duk inda yake ya kallo jihar da alƙibla take. Haka sauran mutane da suke faɗin duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, in za su yi sallah duk su juyo fuskokinsu su kalli jihar da masallaci mai alfarma yake. Wa haythu ma kuntu, duk inda kuka kasance a faɗin duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, fawallu wujuhakum, idan lokacin sallah yayi ku fuskanto da fuskokinku, shatarahu, ku kalli inda masallaci mai alfarma yake, wato jiharsa ko tsaginsa ko ɓangarensa. Li'alla yakuna linnasa alaikum hujjatun, domin kada hujja ta kasance ga mutane a kanku, su kafa muku hujja cewa kuna kallon alƙibla ne kawai in kuna cikin Makka ko in kuna garin Makka. Me yasa in ba kwa Makan ko ba kwa garin Makka ba kwa kallon wannan guri? Illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, su waɗannan komai kai ba za ka burge su ba, sai sun ba da dalili ko da mai mara ƙarfi ne akan cewa ba akan daidai kuke ba. Fala takhshawhum, Allah ya ce kar ku ji tsoron su. Wakhshawni, wakhshawni, ku ji tsorona ni kaɗai. Na yi haka ne wali utimma ni'imati alaikum, domin na cika ni'imata a gare ku ta musulunci, wa la'allakum tahtadun, kuma don ku kasance shiryayyu. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda na cika muku ni'iman nan, to haka nan kuma na aiko manzo daga cikinku, fikum kuma minkum, fikum a cikinku, minkum kuma ɗaya daga cikinku, rasulan manzo. Me aikinsa? Ya tulu alaikum ayatina, yana karantar da ku ayoyina. Na biyu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga shirka, yana ɗora ku akan tauhidi, yana tsarkake ku daga bid'a, yana ɗora ku akan sunna, yana tsarkake ku daga munanan halaye, yana ɗora ku akan kyawawan halaye. Sannan wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata, yana sanar da ku littafi shine alqur'ani, wal hikmata, da abin da ke ƙunshi a cikinsa na hikimomi, ko kuma fassara Qur'anin shine rayuwar manzon Allah, sunnarsa. Sannan wa yu'allimukum, kuma yana ƙara sanar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da kuka kasance ba ku sani ba game da addinin Allah. Fadhkuruni azkurkum, Allah ce to ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Washkuruli, sannan ku yi godiya a gare ni, wala takfurun, kada ku kafirce mu ko kada ku butulce mu. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah, ya ku masu imani ku nemi taimako da yin haƙuri, kuma ku nemi taimako da yin sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. To wannan su ne wato waɗannan ayoyi a wannan shafi, wanda za mu ga ɗori ne a kan bayanin da ya gabata na shafi na 22, wanda aka yi bayani akan jarabawar wato alƙibla. Haka za mu je wajen malamai domin mu ji abubuwan da za mu ƙara tadabburi a wannan shafi da abin da ya ƙunsa.
Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waɗannan ayoyin idan muka duba daga aya ta farko, allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, zuwa inna Allaha ma'as sabirin. Akwai darussa da dama da za mu iya ɗauka a cikin waɗannan ayoyin idan muka ƙara Zurfin nazari da duba a ciki. Ayar farko tana daɗa tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda addininsa yake a fili yana da sauƙin ganewa, kowa zai iya gane shi. Shi ma annabi ko ba a yi maka bayaninsa ba, in ka gan shi za ka gane cewa wannan annabi ne, saboda irin shakhsiyar da Allah ya bashi. Shi sa za ka ga da wanda ya yadda da shi da wanda bai yadda da shi ba, da mai ƙinsa da wanda yake neman sai ya ga bayansa, duk lokacin da wata mu'amala ta haɗa su da shi sai ji kuma ba wanda yake so irinsa a duniya. Kuma wannan ya faru da yawa a tarihi na sahabbai wanda daga baya suka gane musulunci suka musulunta. Wani ya zo da mummunan nufi, amma in ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ido biyu da shi kuma ya mu'amalance shi, sai ya ji kuma babu abin da yake so sai abin da Annabi ya zo da shi. Lokacin da aka yi hijira, Sayyidina Umar ya yi wa Abdullahi bin Salam wata tambaya, kamar yadda da yawa daga cikin masu tafsiri suka kawo. Ya yi masa magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman ka gane shi ko ka san shi ne ko kana da wani abu a kansa? Sai ce ai yadda na san Annabi, ko ɗana na ciki na ban san shi haka ba. Ya ce ah to kamar yaya? Ya ce to ai ɗansa na cikinsa bai san abin da mata suka farar ba, wataƙila an ɗan bi ta wata kwanar. Ya ce za a iya samun wata matsala. Ya ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da magana ce daga Allah kuma ya tabbatar a cikin littafinsu cewar wannan annabi ga kamanninsa, ga yanayin yadda yake, ga ɗabi'unsa, ga kuma inda zai fito, sannan kuma ga inda zai hijira. So kaga wannan zai nuna mana addinin musulunci addini ne wanda yake wazihi, ba shi da wata matsala wajen a gane shi. Shi yasa baya buƙatar dogon sharhi wajen tallata addinin musulunci. Amma akwai addinan da in kana son ka tallata su sai ka sha wahala saboda misalan da za ka yi ta bayarwa da hikimomin da za ka shigar. Amma addinin musulunci wani lokacin ma ko ba a yi bayaninsa ba sai ga ina tafiya da kafarsa, kamar yanzu yadda yake faruwa a wasu daga cikin manyan ƙasashe na duniya. Za ga yadda addinin musulunci yake ta ƙara haɓaka, yake ƙara yaɗuwa. Sannan abu na biyu, ina nuna mana wani lokacin wasu mutanen musamman Yahudawa duk da ilimin nasu sukan take ilimin nasu su ɓoye gaskiya. Kusan dukkanin malamansu sun yi tarayya akan cewar sun san annabi kuma sun san gaskiya izo da ita, kuma sun san shine annabin ƙarshe. Amma saboda ƙin gaskiya da hasada da baƙin ciki ta sa ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhali suna sani. Sannan abu na biyu, maganar alƙibla da aka yi ta nanata, abin da ya faru akan alƙibla da yadda ake so a zama ya zamanto an fuskanci alƙibla guda ɗaya. To don kada wani ya ga cewar to da ana kallon nan yanzu an koma nan, sai Allah ya tabbatar da cewar maganar alƙibla ɗin nan wata fa gaskiya ce daga wajen Allah. Kawai abin da ake buƙata wajen musulmi shine at-taslim. Allah ya ce ku kalli can, yanzu kuma ya dawo ya ce ku canja ku kalli can, saboda ba ku da yadda za ku yi. To tunda ta zamanto alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin, wannan ya nuna alƙibla canjinta da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da suka sauka a kanta, daga wannan magana ta ƙare. Watan an rufe maganar kenan, ba wani abu da zai zo daga baya a ce za a ƙara canja alƙibla. Kenan mas'alar alƙibla nasku ba zai shige ta ba. Idan ya shiga a farkon musulunci to amma a yanzu nan ba maganar nasku, alƙibla guda ɗaya ce. Kawai wani yanayi ne zai iya sa mutum ko ya kalli alƙiblar ko kuma bai kalli alƙiblar ba. Ya zamanto ibadar da ya kalli alƙiblar ko bai kalli alƙiblar ba, an karɓa ko ba a karɓa ba, wannan wani bayani ne na daban. Sannan abu na uku, waɗanda suke bin addinai daban-daban a ko'ina suke, kowa in ya tashi zai wannan addinin nasa akwai inda yake kallo a matsayin tasa alƙiblar. Saboda haka dan musulmi yanzu an ce da su ga inda ake so ku kalla in za ku yi taku ibadar, to ai ba wani sabon abu suka zo da shi ba. Tunda ko me ma mutum yake yi akwai inda yake kallo in zai yi tasa ibadar. To a ƙarshe dai nan kusan shine abu na huɗu wanda za mu iya fahimta, shine kwaɗaitarwa da zaburarwa a wajen in dai an nuna maka an ce wannan alheri ne, kai sauri ka yi shi. Kuma wannan ya tabbata a sunna, khairul birri ajilihi. Duk wani abu wanda ka gani na alheri to yi sauri Kai ka gaggauta yinsa, saboda akwai shawagil, akwai sawarif. Akwai abin da zai iya ɗauke maka hankali ka kasa yi, akwai kuma abin da zai iya watan shagaltar da kai, kana so ka yi baka yi ba. Shi yasa in Allah ya baka lafiya, ya baka dama da za ka yi wani abin kirki, i sauri ka yi. Wanda Allah ya horewa ilimin da zai karantar da mutane, kada ya ce bari in bari sai wani lokacin sannan zan karantar da ilimin. Wataƙila zai iya samun matsala wacce za ta hana shi karantar da ilimin yana kallo. Wanda Allah ya bashi dukiyar da zai amfani da ita wajen amfanar da al'umma, amfanar da addini, ya yi sauri ya yi kafin lokaci ya zo ya kasa yi. Haka na duk wanda yake da wata dama wacce zai iya amfanar da mutane a addininsu ko a rayuwarsu, to yi sauri ya yi, domin wannan dama ba lallai ba ne ta ɗore, za ta iya gushewa. Sai ƙarshe a cikin wannan aya ta biyu da Allah ya ce aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan ana son a nuna mana cewa babu wanda zai iya gujewa Allah, babu wanda zai iya kubucewa Allah, babu kuma wanda zai iya buyarwa Allah. Amma akwai wata latifa a nan da wasu daga cikin malamai suka yi ishara kanta. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, ana magana ne akan cewa ba wanda zai iya gujewa mutuwa, sannan kuma ƙarshe dai za a tattara a koma ga Allah. Amma sai ya ce wannan ayar za a iya fahimtar aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, duk wanda Allah ya kaddara wa samun shiriya a ko ina ike, a kowace ƙasa ike, Allah zai iya jawo shi ya dawo da shi ya kalli wannan alƙiblar ta musulmi. Ita ce alƙiblar da muke kallo. Karam kallah.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri. A cikin wato waɗannan ayoyin da malamai suka yi bayani, idan muka duba misali Ubangiji Subhanahu wata'ala lokacin da ya zo, wato lokacin da ya mana magana akan alheri, sai ya ce fastabiqul khairat, bai ce faf'alul, kamar yadda waɗanta ayar ya ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Suka ce akwai bambanci tsakanin sibaq ila alkhairat da kuma fi'lul khairat. Imam Sa'idi a cikin tafsirin sai yana faɗa, yana cewa saboda idan aka ce istabiqul khairat, abubuwa ne kamar guda huɗu za su faru. Na farko suka ce ka aikata alkhairin, wannan baka aikata alkhairin ba dama baka samu sibaq ba a ciki. Ya ce na biyu kuma shine in ka fara ka kai ƙarshe. Yayin da mutum ya fara alkhairi amma ya dina, to wannan bai shiga cikin asibaq ila alkhairat ba, saboda kamar mutum ne ya shiga gasar guje-guje, ya fara kuma ya dina, ba za a ce ba shi a cikin kirgar. Na uku sai yake cewa wato iqa'uha ala akmalil wujuh, ba wai kawai mutum ya yi buruburu ya kai ƙarshe ɗin ba, a'a ya kyautata aikin ya zamanto ya yi. Ya ce na ƙarshe kuma almubadara, wato sai mutum ya yi kuma a gaggawa. Allah ya ce yi, kamar yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu yi, sun yi. Ya cire takalmansa kafin su fahimci cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire, su ma sun watsar da takalma. Ya cire zobe ya yar, su ma sun cire zabban su, sun misali sun zubar. To wannan shine al-istibaq ila al-khairat, wanda kuma wannan ita ce sifar mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake so wato mu siffantu da su a cikin wannan al'amarin. Waɗansu malaman da suka ce wali kulli wijhatun huwa muwalliha, fassara guda biyu, ka ce ko fuskantar alƙibla ko kuma na ɗabi'a. Kowa akwai abin da Allah ya huwace masa, ya hore masa na aikin alkhairin da zai iya yi. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, inda Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala, sai ke cewa ni Allah bai mun buɗe a yawan azumi ba. Allah bai mun buɗe a yawan azumi, duk da dai na azumin Litinin da Alhamis, na azumin kwana uku, na azumin, wato sai ƙirga azumin da yanzu mutum yana yi kaga kololuwa ne, ya ce ni dai kawai iya wannan nake, amma Allah bai mun buɗe a cikin abin nan ba. To amma akwai waɗanda Allah ya musu buɗi a sallah, yawan karatun Alƙur'ani. Kuma wannan ita ce ansar da Imam Malik ya ba Ubaidullahi al-Umari. Ubaidullahi al-Umari da yawan ibadarsa kullum ba wasa, cikin in ka same shi ibada, me kake yi ibada, ina za ka ibada? Shi kuma Imam Malik ina za ka karantarwa, wai karantarwa, me kake karatu? To sai Ubaidullahi ya yi mar wannan doguwar wasiƙar wadda shahararriya ce a cikin wato abin nan, sai yake ce masa, ya ce kana ɓata lokacinka, ka je ka shagalta da ibada da waɗansu abubuwan. Ya gaya Imam Malik, Imam Malik sai ya mar raddi. Bayan mar raddi ya ce Allah subhanahu wataala da ya halicci mutane ya bambanta su, wani Allah ya mar buɗi a yawan ya je ta yin karatu, wani ya je yawaita sallah, wani jihadi, wani kaza da kaza. Ya ce ni kuma abin da Allah ya mun, ya huwace mun, ya hore mun, na ga cewa ina da nishaɗi da himma a kai, shine karantar da mutane.
Ya ce ni kuma abin da nake gani ma abin da ni ma ana alaihi bi adna ma anta alaihi arju an yakuna kilana ala khair.
Naka bai fi nawa ba.
Ya ce kai wataƙila kana kan alkhairi, ni ma ina kan alkhairi, amma kana buƙatar kai musabaka, wato kai rigegeniya a cikin wannan ɓangaren naka, ya zamanto ibadarka ta kai, ni kuma ya zamanto in yi musabaka akan koyar da mutane ilimi. To kaga idan mutum ma ya kwatanta sai ga Imam Malik gashi nan ya wanzu, Ubaidullah al-Umari ba irin waɗannan wato kissar ba, sai ga cewa ana daɗewa kafin a ambace shi. Wannan shirin albayyinat, kamar yadda malamai misali suke ake bayanai akan waɗannan ayoyin, cikin waɗannan ayoyin da muke karanta a cikin wannan shafi na 23 ga wanda ya riske mu yanzu. Wato abu na ƙarshe wataƙila da zan faɗa kafin miƙa wa malam shine Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda shi Dr. Nazifi ya yi magana cewa an maimaita zancen alƙiblan nan, fa walli wajhaka wa min haythu kharajta wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum, a wajen su uku. Imamu a cikin Taysirul Karim Rahman yana cewa waɗannan maimaitawar kowanne da wato da ma'anonin wannan al'amarin. Na farko nasakh ne, an shafe fa walli wajhaka, manufa daina kallon can kalli can, saboda haka hukunci ya tabbata. Na biyu wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa innahu lal haqqu, kamar yadda malam ya mana magana cewa ba za a canza ba, saboda gaskiya ba ta canza ba, dama can abin haka zai kasance kuma zai zauna a haka kuma har abada. Na uku kuma Ubangiji subhanahu wataala sai wato kamar wato ɗebe wa muminai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata damuwa ne cewa duk abin da za ku yi akwai waɗanda za su zamanto su taga ko su tanka, saboda haka kar ku damu da su, waɗannan ba abin damuwa ba ne. Saboda haka gaba ɗaya kowanne uku maimaici ne da ƙarfafawa, kuma kowanne a mahallinsa. Saboda haka idan mutum yana kula da ayoyin Alkur'ani zai ga cewa ba a maimaita abu ba tare da ma'ana mai zurfi ba mana.
To wani ƙari kuma akai shine kalman ita da ce allazina atainahumul kitab. Cikin wannan aya akwai abu guda uku. Na farko ita, shi bayar da littafi kamar da suke fara akwai al'ita'ul shar'i, akwai kuma alkauni. Wato raba al'umma cewa wane ya faɗo a rabon Annabi Musa ko a rabon Annabi Isa ko a waccan ƙabila ko a wancan yare ko a wancan gari ko a waccan ƙasa ko da wannan kamanni ko a wancan zamani ko ƙarƙashin wancan annabi ko a bashi wannan littafi. Wannan saukar da wannan ɗin kawai takasim ne kauni, ita ne kauni. Allah shi ya raba haka. So kada wani ya ji cewa me yasa ba a yi shi al'umma kaza ba, ko ba a yi shi a zamani kaza ba, ko ba a yi shi a guri kaza ba. Abin da kawai za ka yi shine ka gode ma Allah ya ka musulmi a ko'ina. Za ka ji wani yana cewa ina ma a ce a lokacin sahabbai aka yi ni. A lokacin sahabbai akwai kafirai, akwai munafukai, akwai duk abin da kake ji akwai shi, akwai kuma na kirkin. Mutum bai san da zai faɗa ba. Ka gani? To amma da Allah ya yi ka a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai gurin ya gani tare da rabuwa da iyalansa da dukiyarsa. Kuma ya ce ina fata in ga 'yan uwana. Su wa 'yan uwanka bayan mu? Ya ce a'a, ai wato ladan mutum ɗaya a cikinsu ya kai na mutum 50, ba daraja ba, lada na mutum ɗaya a cikinsu ya kai na mutum 50. Suka ce a cikinsu ko a cikinmu? Ya ce a cikinku. Ce domin ku kun ganni, kun ga mu'ujiza, kun ga saukan littafi, wasu ma sun ga Jibrilu. Ka gane? To amma mu duk mu ga waɗannan ba, labari duk aka ba mu muka yadda muka amince. Saboda haka shi yasa wannan duk inda mutum ya samu kansa ya gode ma Allah, mutuƙar ya samu musulunci. Sannan duk inda aka jefa ka, Allah ya jefa ka, to wannan ita ne. Sannan na biyu, kama ya arifuna abna'ahum. Bai a ce banatihim ba, ba a ce kuma azwajihim ba. Me yasa aka keɓance abna? So da an san mafi yawa 'ya'ya maza sun fi shakuwa da 'ya'ya da iyaye maza, kuma sun fi saurin gane su saboda su kusan su suke jawowa a jiki, suke mu'amalantar su. Shi yasa ba a ce 'ya'ya mata ba, ba a kuma ce matansu ba, sai aka ce kama ya arifuna abna'ahum, kamar da suke sanin 'ya'yansu. To kaga wannan wato kenan Allah ya kama su da hujja cewa ba yadda za ka yi ka iya cewa baka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda wannan tashbihin. Tashbihi ne aka yi na ma'arifa, wato kamar ga mushabba, ga mushabbahun bihi, ga wajahu shabahi, ga adatu tashbihi. Sai suka ce to ai dan adam ana gane shi ne Imma bi shakhsiyatihi ko bi akhlaqihi, wa ko khalq ko khuluq. To duka waɗannan abubuwan guda biyu an rubuta a littafin su cewa ga halin manzon Allah, ga sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyan hali, yana da kyan sifa. So kana ganin sa ka san shi ne kawai. Kana ganin manzon Allah ka san shi ne. Yanzu kamar lokacin da muke karanta abin nan qissatu nuzul Isa, to sai nake ga ma ɗalibai yadda annabi sai ya ta bayani, sai ta wance wallahi ina ganin sa zan ce wannan ne, da na gan shi zan gane shi, saboda ba wani wanda zai sifa irin wannan, ba kuma wanda zai yi kama da shi a wannan sifa din. Shi yasa ya ce wanda ya gani ni ya gani, shaiɗan baya kamanceceniya da ni. To kaga wannan ya nuna mana cewa sannan sai Allah ya musu adalci, shine mas'ala ta uku. Wa inna fariqan, sai ce minhum, ba duka ba, domin a cikin Nasara an samu Najashi, a cikin Yahuda an samu Abdullahi bin Salam, waɗanda sun faɗi gaskiya kuma sun santa sun faɗa. Shi yasa Allah ta'ala cikin adalcinsa ya ce wa inna fariqan minhum. Shi yasa malamai suka ce baya halatta mutum ya ce halakan nas. Man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum ko ahlakahum, shi ya fi su halaka ko kuma shi ya halakar da su. So dole sai ka samu wannan istisna'i, ba za ka zo ka ce wane duk ba shi da kirki ba. Yana daga cikin abin da wasu in ƙiyayya ta same su na wani sai su rushe aikinsa na lada ga baki ɗaya. Su ai wani bayi da kirki, duk su rushe komai. Ko kuma soyayya ta sa duk a rufe komai, ko soyayya ta ƙiyayya ta sa duk a bayyana komai. Ba za ka rasa mutumin da bai da alheri kwata-kwata ba. Saboda haka adalci ne akan wata firƙa ko akan wata jama'a ko akan wani mutum, ko da ba ka tare da shi, to ka faɗi alherin da ka sani game da shi. Shi ne Allah ya ce wa inna fariqan minhum, sai ya kai su. Sannan sai ya ce la yaktumuna al-haqqa. Za mu ga kalman haqqa ta maimaita sau uku a wannan shafi. Da ya ce la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna, sai ya ce al-haqqu, sai ya ce wa innahu lal haqqu min rabbika. Me yasa aka tanana ta wani a matsayin haqq? La yaktumuna al-haqqa. Ashe ɓoye abin da ba gaskiya ba ba laifi ba ne, abin da ba gaskiya ba ka ɓoye shi. Amma la yaktumuna al-haqqa sai ce wa hum ya'lamuna. Ashe ɓoye gaskiya mutum yana sane shine babban matsala. Akwai alkitimanu an jahalin, akwai alkitimanu an ilmin. To su waɗannan abin da ya sa Allah ya abin nan ɗinsu ya wato zarge su saboda la yaktumuna alhaq. Allah ya sa lamu tawkid wal qasam. Wallahi sun ɓoye gaskiya wa hum alhalin, wannan jumla ce fi mahalli nasibin hal, ma'ana suna sane suka yi haka. Kaga ashe kenan bai kamata mutumin da ya san daidai ya san gaskiya ya ɓoye ta da gangan ba. Na'am.
Wannan bayanin alƙibla an nanata ta ko ina ka fito, duk inda ma ka fito. Sannan a ƙarshe sai aka ce wa haithu ma kuntum, a duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatrahu. Zai iya yiwuwa mutum ya zamanto ya rasa alƙibla gabaki ɗaya wacce aka ce a kalla ɗin, kamar wacce kai bayani hawa hawa, ko ainul ka'aba ko kuma jihatul ka'aba ko shaɗarwa, duk dai yadda aka faɗa.
Ko jihar ko shaɗaruha
To yanzu kuma hakan yanzu yana faruwa a wannan zamanin, kamar mutumin da yi tafiya ya hau jirgin sama, tunda kaga jirgin sama shi to ko jirgin ruwa, to gwanda ma jirgin ruwa ka iya cewa ai yana shi a kan ruwa yake, kuma ruwan watakila bai yi tudun da ifice inda ka'aba ta tsayin ka'aba ɗin ba.
ko jirgin ruwa. Ko irin wanda ake na Ka'aba.
Yawwa. To wannan akwai daga cikin malaman Hanafiya, kaga lokacin su babu maganar jirgin sama babu wa, amma ikon Allah wannan abin da ake cewa suna yin iftirab, abu kafin ya faru a dinga tunanin yaya za a samu masa hukunci. Wannan malikiya su ba sa wannan, sai ce a bari sai ya faru din. Kaga yanzu mu sai aka yi mana aiki kafin ma ya faru an riga an yi magana. Suka ce ita alƙibla tana farawa daga ina ne? Shin daga saitin ka'abar inda ginin ta ya fara daga nan take zuwa ƙarshen, koko tana farawa ne daga ƙarƙashin ƙasa? To su Hanafiya sai suka ce ai alƙibla tana farawa ne idan an ce wannan ka'aba ce, to duk zurfin da za ka yi a ƙarƙashin ƙasa a santar ta kana kan alƙibla. Sannan duk nisan da za ka yi a sama shi ma kana kan alƙibla. Wannan shine zai nuna mana ashe maganar cewar idan sallah ta kama mutum yana jirgin sama ijira, tunda lokaci kamar ba kallon alƙibla yake ba, sai mu ce yana samanta.
Yana samanta.
Kaga sai a ɗauki wannan fatawar ta
Ko rigimar nan da ake na benen sama na Ka'aba.
yauwa yauwa, to shi a yi sallah a nan kuma za a iya sallah a nan ba, kaga sai mu ɗauki wannan.
Tunda shine ikon mutum kuma shine abin da zai iya a wannan lokacin. To shi sa sai Ubangiji ya ce wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum. Akalla a cikin wannan maganar ta wasu daga cikin malamai akwai ɗan ishara, ko da dai bata da ƙarfi, akan cewar a duk inda mutum yake kawai zai iya fuskanto inda yake shine saitin Ka'abar, ko sama da Ka'aba ko ƙarƙashin Ka'aba, a duk yadda ma ka samu kanka. To sannan sai maganar waɗanda za su ce da mutum me isa yi kaza. Shi yanayin ɗabi'ar ɗan adam baka da yadda za ka gamsar da kowa. In ka zauna wani sai ce ina ma kwanciya kai, in kuma ka kwanta sai ce ina ma kashin gida kai, ko ce ina ma tashi kai. To shi sa sai a nan ice a Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce fala takhshawhum wakhshawni. Wannan tunda umarni na ne, wanda zai ce da wanda zai suka da wanda zai ce an yi daidai da wanda zai ce ba a yi daidai ba, duk ba su ne abin kallo ba. Wanda za ku kalla shine mahaliccinku wanda ya wannan umarnin. Shi sa ya ce fala takhshawhum wakhshawni. Sannan wali utimma ni'mati alaikum. Ashe fuskantar da mu wannan alƙiblar da muke kai yana daga cikin ni'ima wacce Allah yi mana, yana daga cikin kuma cikan ni'ima. To amma maganar ni'ima ɗin nan, akwai maganar da aka samu daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da yake cewa tunda Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum, an samu daga cikin magabata wanda suna yin addu'a sukan ce Allahumma inna nas'aluka tamamal afiya. Tunda Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum, to kai ma ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka wannan. Sai aka ce to me ake nufi da tamamun ni'ima? Sun ce tamamun ni'ima na ƙarshe shine almautu alal islam. Duk mutumin da ya cika da imani ya mutu a musulunci, to Allah ya kammala masa ni'imarsa. Sannan abu na biyu wanda aka samu daga Abu Dhar radiyallahu anhu yana cewa tamamun ni'ima shine dukhulul jannati wan najati minan nar. In dai Allah ya tserar da mutum bai shiga wuta ba ya shiga aljanna, wannan an game masa komai. Sai kuma ni'ima ɗin nan, malamai sun ce akwai abin da ake ɗaukansa a matsayin usul na ni'ima, wanda duk wata ni'ima za ta iya shiga ƙarƙashin wannan ni'imar. Shine ni'imar musulunci, wanda yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya gode wa. Qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Duk wanda Allah ya yi shi musulmi kuma iraya shi a cikin musulunci, to ya gode wa Allah wannan ni'imar da Allah ya yi masa. To bayan ni'imar musulunci akwai ni'ima ta wannan alkur'anin da muke karantawa. Domin babu wani abu da zaka samu a cikin wannan addinin wanda zaka kalla ka karanta wanda ya fi alkur'ani daɗi, wanda ya fi kwantar da hankali. Inda wani abu wanda zai biyo bayansa sai dai kuma ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa sai malamai suka sa shi a na uku ko a na huɗu a matsayin as-sunan, karanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan karanta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kuma shi kansa zuwan annabi, shi ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah yi wa bayi. To sannan sai afiya. Ita kuma afiya ɗin nan abubuwa da yawa za su shiga ƙarƙashin ta. Allah ya baka lafiya, sai kuma Allah ya baka wadatar da baka da buƙatar mutane, sai dai mutane su su buƙace ka. A karon Allah.
Wani Allah ya saka da alheri. A cikin ayoyin idan muka wato inda Ubangiji subhanahu wata'ala kamar da ya mana ishara mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayin mutane yakan zamanto akwai wanda idan an faɗa abu yana jin tsoron me mutane za su faɗa. To wannan a ƙa'idar mu na musulunci la yakhafuna lawmata la'im, zargin mai zargi wannan shi ya jiyo. Shi yasa aka tambayi Imam Malik aka ce mutum hal yujadilul insan ala sunna, mutum misali ka zo ka bayyana sunna za ka yi mujadala akan cewa sai ka tabbatar, ya ce la tuballighu sunna, isar kai abin da yake gaban ka shine ka isar da wannan sunnar. Ya ce amma ka yi mujadala akai, saboda abin da yasa ake janyo mujadala kar wani fa ya je ya yi tunanin cewa wannan ko an kure ni ko waye. Amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane take, bayyana ta. Idan mutum yana ganin zai karɓa ya karɓa, ba zai karɓa ba to dama yana cikin waɗannan da illal ladina zalamu min suna nan, waɗannan ba za su kawo ba za su gushe ba. Saboda haka wato mutum kar ya ji tsoron bayyana, ya ce ina jin tsoro kan mu bayyana sunna ana kar mu kaza da kaza. Banda wannan istithna'in wanda a shirye-shiryen baya ka yi ishara faɗin Abdullahi ibn Mas'ud da kuma faɗin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala ma anta muhaddithan qauman Wannan jinkirta bayani wani abu ne, amma kin faɗa tsoron kar a ce kai wannan, a ce an zo an faɗi wannan abu game da manzon Allah, kar a zo a ce manzon nan namu bai fahimci kaza, bai fahimci zamani ba. Wannan ba ruwanka, bayyana a cikin waɗannan fala takhshawhum wakhshawni. Ya daga cikin wato wani abu wanda idan muka duba za mu ga cewa yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana, shine da ya ce in muka ambace shi zai ambace mu. Ba ma mafi girman ni'ima wannan. Shi yasa ɗayan nan yake, wani ɗaya daga cikin mawaƙi yake faɗa, ya ce wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi atawu rayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. To wannan ya zamanto wato ya ibadi da Allah ya ambace ka, balle kuma ya ce ya wane, ya wane. Yasa akwai istinbadin da Muhammad Lamini Shingitsi yayi mai kyau akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ranar Juma'a, da za a ce da kai da misali ce wane dan wane ya nemi ka salati. To yawwa Allah,
Yace yana daga cikin bin iyaye yi wa annabi salati, domin in kai wa annabi salati za a ambaci ka da iyayen.
iyayenka. To kaga wannan a ce manzon Allah ya ambace ka, wace daraja ce ta wuce haka?
Gaskiya.
Wani a wajen taro ma yake so ba, taro na duniya ba, an zo taro na waye kawai an ambaci sunansa, ai kaji ai ni ma har sai da aka ambaci sunana. To ballantana Ubangiji ya ambaci mutum fi mala'in, a cikin taron mala'iku wanda suke su ne, ya zama to baka da wannan.
Allah.
Sannan kuma wannan fadhkuruni azkurkum din, malamai suke cewa fa'idarsa tana dawowa kan bawa a duniya kafin a lahira. Kuma wannan shine abin da Allah ya bayyana mana kan Annabi Yusuf ibn Matta, falaula annahu kana minal musabbihin. Sai aka ce mala'iku rigege ne a lokacin da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, yana cikin kifi. Aka ce mala'iku sai suka rinka rigege ne, sai wannan ai murya ce sananniya, mun santa, ana wucewa da tasbihin ta kullum. Saboda haka ya Ubangiji, ni a ba mu, ni a ba mu, ni a ba mu, ni zan je in ceto shi. Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ashe mutum ya ambaci Allah a lokacin firraha, Allah zai tuna shi a lokacin, da zikir na baki da kuma zikir kan cewa mutum ba zai ha'inci ba. Ga wannan kuma fadhkuruni azkurkum nan suka ce yayin da kamar yanda malam mai tarihi yake cewa yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da yake sa musulmi ba sa zalunci, ba sa cuta da, saboda idan ya zo zai ha'inci, zai algus, zai yi waɗansu abubuwan, sai tuna fa, sai tuna Allah, sai zama to ba zai yi wannan algus din ba. To Allah kuma sai mar buɗi ta wata hanyar da bai zato ba. To saboda haka ashe ba zikirin na baki kaɗai ba, tuna Allah subhanahu wata'ala a wannan yanayi. A ƙarshen ayoyin da ya ce washkuru li wala takfurun, to kuma sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu. Sai aka haɗa mana waɗannan abubuwan guda biyu wanda shine cikar addinin mu, as-sabr wa shukr, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Duk al'amarinsa alkhairi ne. Idan abin jin daɗi ya same shi, in asabatu sarra'u shakar, sai ya gode wa Allah. In asabatu darra sabar. Idan kuma ya zamanto abin da baya so ne ya same shi, sai ya jure. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Mu'mini ne kadai yake da wannan. Duba da cewa lokaci yayi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu wannan alƙur'ani, mai ƙara sada mu a cikin wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.